الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta 10, ranar Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 4, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 10 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 75 a cikin wannan sura, shine majalisi na 302 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 103, faɗin Allah ta'ala: wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya ce: wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai a ayoyin da suka gabata ko a ayar da ta gabata cewa su zama masu dawwama akan takawa, su dawwama akan takawa, su shuɗe akan ta, su shuɗe akan addinin Allah, su ci gaba da kasancewa akan addinin musulunci har mutuwarsu. To sai aka biyo bayan wannan ayar da wannan ayar, wanda a ciki shi ma umarni ne, umarni ne game da i'tisami bi hablillahi almatin, zo masu riƙo da igiyar Allah wacce take mai ƙarfi, wala tafarraqu, ya ce kuma kada su wala yufarriqu, kada su rarraba. Ma'ana umarni ne shi ma dai a cikin wannan ayar cewa muminai su zama masu riƙo da igiyar Allah, igiyar nan mai ƙarfi, kada su rarraba. Allah ta'ala ce: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Sai zama kamar ta'akidi ne na abin da ayar da ta gabata ta kunsa. Ayar da ta gabata ta ƙunshi bayani akan dawwama akan takawa da kuma da'a ga Allah har mutuwa. To wannan kuma da ta zo sai ta ƙara akka da wannan, ta ce wa'tasimu, wanda wannan shi ma zai shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan khitab din, wato wannan shi ma zai shiga ƙarƙashin wannan khitab din da aka ce musu: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To wannan ci gaba ne, wa'tasimu bihablillahi jami'an, sai zamo ma'tufa ce akan ittaqu da ta gabata, sai zamo wa'tasimu an yi adafinsa ne akan ittaqullaha da ya gabata. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa'tasimu bihablillahi, ku yi riko da igiyar Allah. In ba manta ba, akwai ayar da ta gabata wadda bata yi nisa ba, aya ta 101, Wanda a can Allah subhanahu wataala ya ce wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
To kaga a can sai Allah ya ce wa man ya'tasim billah, duk wanda yayi riko da Allah. Nan kuma sai aka ba da umarni. To can mun yi bayani al-i'tisamu billah shine al-i'timadu alaihi wat tawakkulu alaihi wal istighasatu bihi. In aka ce al-i'tisamu billah shine dogara ga Allah, wato da kuma tawakkali da kuma neman taimakonsa da kuma bauta a gare shi shi kadai. To Allah subhanahu wata'ala ya ce to duk wanda ya kasance haka, to hakika an shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. To nan kuma umarni ake bayarwa, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi kuma al-i'tisamu bi hablillah ma'anansa ai bi shar'illah, ma'ana ku zama masu riƙo da shari'ar Allah. Wasu suka ce bi ahdillahi, da alƙawarin Allah da ya riƙa daga gare ku. Wasu suka ce bi kitabillah, ku zama masu riƙo da littafin Allah wanda shine alƙur'ani, hablullahi almatin, igiyar Allah wacce take mai ƙarfi. Wasu sun faɗi wani abu wanda ba wannan ba, amma duk abin da aka faɗa a nan kalmomi ne da ba sa cin karo da juna. Da haka maganganu ne wanda duk kalmar za ta iya kunsar su. Da wanda zai ce ku yi riko da alƙawarin Allah, alƙawarin Allah shine shari'an nasa, shine alƙur'ani. Ku yi riko da alƙur'ani, ku yi riko da shari'ar Allah, ku yi riko da alƙur'ani da sunna. Duk malamai sun fassara da wannan. To duka ma'ana ɗaya suke bayarwa. Da haka hablullahi huwa shar'uhu, igiyar Allah shine shari'ansa. An kira shari'ar Allah wanda shine alƙur'ani da sunna, an kira su da suna habl, igiya. Suka ce li'annahu musilun ilai, saboda abu ne da yake isarwa zuwa ga Allah, abu ne da yake shari'ar Allah ita ce hanyar da take isar da mutum zuwa ga Allah. Ita igiya kamar yadda muka sani abu ne da yake isar da mutum zuwa ga bukatarsa. Mutum idan yana jin tsananin kishirwa, ga kuma ruwa a cikin rijiya, ba zai iya zura hannunsa ya ɗebo ruwan ba, kuma ba zai iya cewa ruwan su taso su shiga bakinsa ba. To zai amfani ne da igiya ya ɗaura a jikin guga, ya zura gugar a cikin rijiyar ya ɗebo ruwa domin ya kashe bukatansa na kishirwa. To igiyar Allah shine shari'ansa wadda take isar da mutum zuwa ga bukatansa, zuwa ga bukatarsa. Kamar yadda igiyar rijiya take taimakawa mutum ya isa zuwa ga bukatansa na samun ruwa da zai magance kishirwansa da shi, to haka shi ma igiyar Allah wanda shine shari'arsa yake isar da mutum zuwa ga bukatansa na samun gidan aljanna. To an raba hablullahi din zuwa ga shi Allah subhanahu wataala, aka ce wa tasimu bi hablillah, sai aka raba shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suka ce saboda al'amura guda biyu. Al'amari na farko, saboda shi Allah huwa allazi wada'ahu subhanahu wataala, shine wanda ya dora wannan igiyar, ma'ana shari'ar Allah shine wanda ya ajiye wannan shari'ar wadda za a bi a isa gare shi. Al'amari na biyu da yasa aka jingina wato shari'ar zuwa ga Allah, aka ce bi hablillahi, igiyar Allah, aka jingina igiyar zuwa ga Allah, suka ce saboda shi wannan igiyar musilun ilai, abu ne da yake isar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, shi yasa aka jingina shi zuwa ga Allah. Aka ce wa tasimu bi hablillah, kuma ku yi riko da igiyar Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce jami'an, gaba ɗayanku. Wannan hal ne na wawun ɗin da ya zo a cikin fi'ilin wa tasimu. Wannan wawul jama'a ɗin a damiri ne na masu imani da aka ambata a baya. Wa tasimu, kuma ku masu imani ku yi riko. To wannan jami'an hal ne nasu, yani i'tasimu kullukum, ku yi riko dukkaninku, bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah jami'an gaba ɗayanku. Kada wani ya fanɗare, la yashizza ahadun anil i'tisam, an hadha al-i'tisam, kada a samu wani yayi shuzuzi daga wannan i'tisamin, ya fanɗare ya fita daga jama'a. Gaba ɗayan ku ake so ku yi riko da wannan igiya ta Allah, ma'ana shari'a ta Allah. A nan ana nuna wajabcin haɗuwa akan shari'a. Wajibi ne a haɗu akan shari'a, kowa ya zama mai riko da shari'a, kada zama an rarraba, wasu suna riko da shari'a, wasu suna riko da wani abu daban wanda ba shari'ar Allah ba. Allah ya yi mu yi riko da shari'ansa jami'an, gaba ɗayan mu. Sannan a cikin wannan muna fahimtar wajabcin kai hukunci zuwa ga shari'ar Allah, hatta abin a cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce, to wajibi ne a yi hukunci da shari'ar Allah, domin al'yace samu bihi yaqtadi an yakuna huwa al-muhakkam.
Wato riƙo da igiyar Allah, wannan yana hukunta ya kasance Allah shine mai yin hukunci, hatta a babi na hukunce-hukunce, shar'anta dokoki, a sa dokar kaza, hukuncin kaza, abin da ya shafi ɓangaren shari'a, to wajibi ne a yi hukunci da shari'ar Allah. Idan ba a yi haka ba, an saba wa Allah. In ba a yi haka ba, an aikata babban laifi. Idan an ɗauka shari'ar Allah saboda tana da matsala ne ba a son a yi aiki da ita, ko tana da tsanani, ko kuma wannan shari'ar da muka samu sabuwa ta fi ta Allah, to sai a kafirta. Wanda ya da wannan zai kafirta. Wanda kuma wata manufa daban ta sa shi yake aiki da shari'ar da ba ta Allah ba, ya bar shari'ar Allah, wata manufa daban wadda ba wannan da muka ambata ba, to ko ya samu kansa cikin azzalumai, ko ya samu kansa cikin fasikai. Sai fa wanda aka tilasta da ƙarfi, illa man ukriha, wanda aka tilasta da ƙarfi da ƙarfi da yaji, to wannan kaɗai zai fita daga cikin laifi. Don haka a cikin abin da ya shafi ibadodi da mu'amaloli da hukunce-hukunce, abin da ya shafi shari'a, wajibi ne a yi riƙo da shari'ar Allah gaba ɗaya. Shi yasa ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, aka ce gaba ɗaya. Sannan aka ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Sannan ana nuna mana cewa al-ijtima ismatun lil ummati islamiyya, wato haɗuwar kai da haɗuwar zukata, wannan kariya ne ga al'ummar musulmi. Idan al'ummar musulmi zamo kansu ya haɗu, zukatansu sun haɗu, kalmansu ya haɗu, ya zama zukatansu sun haɗu, to wannan yakan ba su kariya ta ciki da waje. Ta ciki za su samu kariya, ta waje kuma za su samu mai, za su samu kariya. Kariyar da za su samu daga waje, maƙiyansu za su riƙa shakkarsu, suna shayensu, suna jin tsoronsu, ba za su iya ratsa su ba tunda sun san kansu a haɗe yake. Da haka maƙiyansu za su riƙa shakkarsu. Amma a duk lokacin da suka rarraba, to maƙiyansu ba za su je shakkar ratsa su ba, bal ma za a yi amfani da wani musulman a cutar da wani musulmi. Wani musulmin shi zai taimaka wa maƙiya su shigo saboda wata manufarsa. Amma idan kai yana haɗe, to maƙiya za su riƙa jin tsoro, za su riƙa jin tsoron wato ainihin al'ummar musulmi. Shi yasa suke ta ƙoƙari ta kowane hali su ga sun raba kan musulmi. Duk yadda kuka yi ƙoƙari ku haɗa kanku, ba za su yadda ba, sai sun shigo da wasu munafikai da za su shigo cikin ku su raba ku, su tarwatsa ku, saboda sun san cewa idan kai ya haɗu to matsala ne a gare su. Shi yasa suka yi kutun kutun suka rushe daular musulunci ta ƙarshe ta Turkiya, daular Usmaniya. Al'ummar musulmi suka zama a ɗaiɗaice tun daga lokacin da aka rushe wannan daular har yanzu al'ummar musulmi a ɗaiɗaice suke cikin ƙasƙanci. Da haka haɗin kai shine abin da yake samarwa al'ummar musulmi isma, isma da za su samu daga waje kenan. Sannan isma ɗin da za su samu daga ciki shi kuma, idan kansu yana haɗe ne, za su riƙe wa junansu horo da kyakkyawa, suna kuma hana mummuna wa junansu. Idan kansu yana haɗe, za a samu at-ta'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, horo da kyakkyawa da hana mummuna a tsakankaninsu. Amma idan kai baya haɗe, kai ba za ka je ka ce za ka hori wani da kyakkyawa ba, tunda baka da haɗin kai da shi. Ba za ka je ka hana shi wani mummunan abu da yake yi, tunda baka da haɗin kai da shi. Amma idan kai yana haɗe, lokacin da za a samu damar horo da kyakkyawa da hana mummuna, lokacin da za a samu damar kira zuwa ga alkhairi da kuma taimakon juna a tsakankani. Kowanne zai riƙa jin tsoron ɗan uwansa, wato tsoron Allah a cikin haƙƙin ɗan uwansa. Kowanne zai riƙa jin tsoron Allah a cikin haƙƙin ɗan uwansa, kada ya yi ta'addanci wa ɗan uwansa, ko a dukiyarsa, ko rayuwarsa, ko mutuncinsa. In dai kai yana haɗi, kana jin tsoron kai wa ɗan uwanka ta'addanci a dukiyarsa ko rayuwarsa ko mutuncinsa. Amma idan kai yana rarrabe, wani yana jin haushin wani, to idan ma wani abu mummunan abu ya same shi, za ka yi farin ciki, za ka yi madalla. Wani ma kai za ka yi ƙoƙarin ka ga ka cutar da shi, ko a dukiyarsa, ko rayuwarsa, ko mutuncinsa. Inda ka zauna za ka yi gibarsa, za ka zage shi, ka yi masa ƙazafi, ka ci mutuncinsa don a zubar masa da mutunci, saboda kai baya haɗe. Amma idan kai yana haɗe, za a samu isma ta cikin gida, za a riƙa samun ta'awuni, taimakon juna idan akwai haɗin kai, da sauran manufofi da yawa da ake samu, wato alkhairai da yawa da ake samu sakamakon haɗin kai. Shi yasa Allah ta'ala ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, ma'ana da shari'ar Allah gaba ɗayan ku. Yace wala tafarraqu, kada ku rarraba, ma'ana kada ku rarraba a cikin wannan shari'a ta Allah.
Ku kasance gaba ɗayanku kuna ƙarƙashin wannan rumfa ta shari'a, kada wani ya fanɗare, kada ku rarraba ku zama ƙungiyoyi, kada ku rarraba ku zama ɗaiɗaiku, kawunan ku a rarrabe. A nan ana nuna haramcin rabuwar zukata, ana nuna haramcin rabuwar zukata, saboda a ɓangaren abin da ake lura da shi wajen samun haɗuwa shine zukata. Idan zukata suka haɗu, to an samu abin da ake buƙata. Amma idan zukata ba su haɗu ba, ko da gangar jiki ta haɗu, to akwai matsala. Rabuwar jikuna wannan ba matsala ba ne, bal ma yana daga cikin larura ta ɗan adam zama jikunan su a rarrabe. Yana cikin larura. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda min an tajri alayka thamaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun. Farin ciki, bakin ciki, haɗuwa, rabuwa. Wa usrun wa yusrun summa suqmun wa afiya. Sauki da tsanani, sannan rashin lafiya, sannan lafiya da rashin lafiya. Kenan ijtima'un wa furqa. Dole a mu zama ga mu haɗe yanzu nan, ba mu awa ɗaya nan zaka ga kuma duk an rarraba, kowa yana gidansa. Da ka ita rabuwar gangar jiki wannan larura ce ma ta rayuwa, dole ne ba za mu zama tare ko yaushe. Ko mata da miji ne, wata rana dole za su rabu. Ko uwa da ɗa ne, wata rana dole za su rabu. Da haka rabuwar gangar jiki, mutane su rarrabu da gangar jikinsu, wannan larura ce ta ɗan adam. Zaka kowanne zai tafi gidansa yana harkokinsa. To haka kuma rabuwar, wato rabuwar maganganu, ya zamo maganan mu ta rarraba. Mutane sukan iya samun wannan rabuwa a magana, ya zamo ra'ayina ya bambanta da naka. Shi yasa aka samu saɓani da yawa tsakankanin malaman, wato tsakankanin malamai, tsakankanin malaman ilimi aka samu saɓani na ra'ayi tun da daɗewa, kuma har yanzu akwai wannan saɓanin a cikin matsaloli na ilimi. Ashe saɓanin magana shi ma ba matsala ba ne, dole a samu wannan. Magana ta ta saɓa wa taka, in yi magana ya zama magana ta ta saɓa wa taka, ra'ayina ya saɓa wa naka. Wannan abu ne da yake faruwa tun lokacin sahabbai har yanzu. Shi ma nan ba nan ne matsalan take, rabuwa a nan ba nan ne matsalan take ba. Abin da yake wajibi akan musulmi, wanda kuma ake so su nisanci rabuwa a cikinsa, shine rabuwar zukata. Zukata ne ba a son su rarraba. Wajibi ne zukatan musulmi su zamo a haɗe, ba rabuwar gangar jiki ba ko rabuwar wato magana ko ra'ayi. A zukata ne ba a so su rarraba, domin haɗuwar zukata a nan ne duk abubuwan da ake buƙata yake kai yake kawowa. Duk maganan da ake ta maganan haɗuwa, to yakan kai ya kawo ne akan haɗuwar zukata. Idan zuciya ba su zukata ba su haɗu ba, to komai ba zai haɗu ba. Shi yasa manzon Allah idan an zo ta da sahun sallah yake cewa sahabbai: la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Kada ku rarraba, zakatanku su rarraba. Kada ku rarraba, na ku haɗa sahu da kyau, kada ku sassaɓa, zakatanku su rarraba. Hadisin Muslim, kitabu sala, babu taswiyati sufuf wa iqamatiha wa fadli al-awwal fal awwal, hadisi mai lamba 432. To ashe manzo Allah ya yi ishara zuwa ga abin da ake buƙata, haɗuwar zukata. Kenan sai mu fahimci cewa ita wannan ayar dalili ce akan haramcin rabuwar zukata, ko da ko gangar jiki ya rabu, ko da ko kalmar mu ta rabu, abin da dai yake wajibi kada zukatan mu su rarraba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance wato saɓaninsu ko kuma sun samu saɓani a cikin abin da ya shafi ijtihadi. Sun yi saɓani, saɓanin da suka samu tsakankaninsu a cikin abin da ya shafi ijtihadi ne, wanda wannan ijtihadin ya bayu zuwa ga mai maganganunsu suka rarraba. Sai a samu maganan wani sahabi ta saɓawa maganan wani sahabi, amma da in an dawo maganan zukata, zukatansu a haɗe suke. Akan samu maganan wani sahabi ta saɓa ma ta wani, fahimtarsa ta saɓa wa ta wani, saboda matsala ce ta ijtihadi, amma dai ba a same su da rabuwan zukata ba, ba a same su wani yana kyamar wani ba sakamakon ya saba masa a ra'ayi, ra'ayina ya bambanta da naka, sai mu zama muna ƙin juna, muna faɗa da juna. Ba a samu sahabbai da wannan ba. Malamai irin su Usaimin suke cewa tabbas abin da ma ya fi dacewa, wanda ka samu saɓani da shi, idan saɓanin saɓa makan da ya yi a kan dalili ya saɓa maka, to kamata ya kaso shi ma ba ka ƙi shi ba. Kamata ya kai mai kaso shi, Ba wai ka ƙi shi ba. Me yasa? Saboda ganin girman Allah shi yasa ya saba maka, saboda ya ƙi barin dalilinsa ya bi ra'ayinka. Dalilin nasa kuma daga wa yake fahimtarsa? Daga Allah. Kuna fahimta? Da haka yana kan dalili ne, yana kan dalili ne wanda yake ya gamsu cewa wannan fahimtar tashi ita ce daidai, ga dalilinsa, ayan Qur'ani ko hadisi ko wani abu irin wannan, sai ya saba maka. Sakamakon yana da dalili, yana da hujja da yake riko da ita daga Allah. To sai ya zama kai baka masa kwarjini ba. An fahimta? Ba kai masa kwarjini ba, saboda girman Allah ya riga ya rufe masa ido, baya ganin ka kai, tunda har fahimtarsa shi ya gamsu tsakaninsa da Allah ita ce daidai, to ba zai bar fahimtarsa ya zo ya bi ka ba. Wannan a wajen 'yan bidiya ake samun wannan, a ce ka bi shehun ka ido rufe, ko sabo ya zo da shi ka bi. Amma a wajen ahli sunna ba haka ba ne. In dai kana kan dalili, gamsasshen dalili, to ba za ka bar dalilin ka ba wanda ka fahimta ka je ka bi ra'ayin wani. Ya ce to idan ka ga irin wanda ya saba maka akan dalili, to kamata ya maka so shi, kamata yi son da kake masa nada wato ya karu fiye da nada, saboda ya gabatar da soyayyar Allah akan soyayyarka. Kun fahimta? Ya gabatar da soyayyar Allah akan soyayyarka. Da haka mutum wanda yake mai hankali kuma mumini shine wanda wato saɓaninsa da ɗan uwansa, saɓanin ra'ayi da suka samu tsakaninsa da ɗan uwansa, idan har saɓani da aka gina shi akan ijtihadi da hujja, to ba zai ƙara masa komai tsakaninsa da ɗan uwan nasa ba sai soyayya, sai soyayya tsakanin juna. Saɓanin abin da mutane suke aikatawa a yau, abin takaici, wasu ma ɗaliban ilimi ne, zaka ga idan wani ya saba masa akan wani ra'ayi, tare da cewa bai gama tantance ma waye kan daidai ba, shi dai kawai ya fahimci kaza shi ne daidai, sai wani ya zo ya saba masa, shikenan sai wannan saɓanin ya zamo dalilin ƙaurace wa juna, ya zamo dalilin gaba da juna. Wani fasiki ma zai iya haɗuwa da shi ya masa sallama ya amsa masa, amma wai wani da suke da saɓanin ra'ayi sai ya haɗu da shi ya masa sallama ya ƙi amsawa, saboda suna da wani saɓanin ra'ayi. To kaga wannan shedan ne yake tasiri ana, domin shedan babban abin da yake so ya jefa tsakankanin musulmi shine adawa. Inna ma yuridu shaitan an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha. Babban gurin sai ya jefa adawa da kiyayya tsakankanin al'ummar musulmi, domin shi shedan ya san cewa tabbas shari'a ba ta tsayuwa sai da ilimi, sai kuma da malamai. Shari'a ba ta tsayuwa sai da ilimi, shari'a ba ta tsayuwa sai da malamai. To idan ya sa mutane suka kyamaci ilimi suka zamo jahilai, su kuma malamai tsakaninsu ya jefa gaba da ƙiƙi juna a tsakaninsu, da zaman doya da manja, wancan yana fushi da wancan, wancan yana gaba da wancan, wancan yana ma wancan hasada, ya kasance sashen su yana ƙin sashi. To kaga za su wannan saɓanin nasu, wato wannan abin zai bayi zuwa ga saɓawarsu akan Alkur'ani da sunna. Wannan saɓanin da ƙiyayya da juna ɗin za ta janyo da gangan ma wani lokaci ka ga mutum ya fi ka dalili, amma kuma ka ƙi goya masa baya, saboda ba ka san ra'ayinka ya zo ɗaya da nashi, ba ka so ra'ayinka ya zo ɗaya da nashi. Sai ya zo ma da dalili gamsasshe, amma kuma sai ka saba masa. Ko wani ya zo ya tambaye ka ce mun ji malam wani ya ce kaza kaza kaza, me ra'ayinka akai? Ka san abin da malam ya faɗa ɗin gaskiya ne, amma sai ka ce kai ku ƙyale shi, saboda kawai kuna ƙiyayya da juna. To wannan kuskure ne. Matuƙar saɓanin nassoshi na Alƙur'ani da sunna, saɓanin fahimta da muka samu a cikin nassoshi na Alƙur'ani da sunna zai janyo mana rabuwar kawuna, ya zama wato kawuna mun sun rarraba a nan, to ba za mu taɓa cin nasara ba a cikin abin da muka sa gaba na kiran mutane zuwa ga Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan, ya hana mu rarraba ta dalilin saɓanin fahimta. Kar mu bari zukatan mu su rabu. Lalle muna iya sabawa, sahabbai ma sun saba da suka fi mu kima da daraja, amma zukatan su ba su rabu ba. To ma kan mu yadda sabanin fahimta, matuƙar ina da dalili kana da dalili, na gamsu da nawa ka gamsu da naka, dan ban bar nawa na bi naka ba, to kada wannan ya sa kiyayya da gaba. Allah ya hana wannan.
Yace wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ya tabbata hadisin Abi Huraira, hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalasan wa yaskhatu lakum thalasan. Allah yana yarda muku abubuwa guda uku, yana kuma ƙi muku abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah yana yarda muku ku bauta masa, kada ku hada shi da wani abu a wajen bauta. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma Allah yana yarda muku ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Shi da abin da Allah yake so daga gare ku. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sannan ku yi nasiha ga wanda Allah ya shugabantar da shi, ya jibintar da shi al'amarinku, shugabanninku kenan. Ku yi musu nasiha, ku yi musu addu'a, ku yi musu fatan alkhairi, ku ba su shawarwari da sauran abubuwa irin wannan, ba zagi ko tsinuwa ko cin mutunci ba. Yace wa yaskhatu lakum thalasan, kuma yana ƙi muku abubuwa guda uku: qila wa qala, kace nace, an ce ya ce, wa kasarata su'ali, da yawaita tambayoyi, tambaya irin ta ta'annuti, wa ida'atal mal, da kuma tozarta dukiya. Mutum ya riƙa ɗaukan dukiya yana tozarta ta ba hanyar da ta dace ba. Wannan Allah yana ƙi muku ina abubuwa guda uku, in ji manzon Allah. Imam Muslim ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba 1715. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ya ce kada ku rarraba. Sannan ya ce waskuru ni'matallahi alaikum. Waskuru ay uskuru bi alsinatikum, ku tuna da harsunanku, sannan kuma ku tuna da zukatanku. Waskuru bi alsinatikum waskuru bi qulubikum, ku tuna Allah da harsunanku kuma ku tuna shi da zukatanku. Tuna Allah da zuciya shine koyaushe ya zama kana tuna shi, kana tuna matsayinsa da girmansa da rahamarsa, kana tuna kuma azabarsa da damƙarsa in an saba masa, kuma kana tuna dokokinsa don ka kiyaye. Da haka mutum zai tuna ko da yana shi kaɗai ɗinsa a cikin gidansa, sai ya riƙa tuna Allah, ya kuma riƙa tuna wannan hali da Allah subhanahu wataala ya yi mana ishara zuwa gare shi a cikin wannan ayar. Ya riƙa tuna wannan halin da muka kasance a baya, kuma ga halin da muka samu kanmu a ciki a yanzu. Wannan tunani da zuci kenan. Sannan da kuma tunawa da me? Da harshe. Tunawa da harshe shine mu yaba wa Allah, mu yabi Allah akan abin da ya mana na ni'ima, sannan mu ambaci wannan ni'imar mu bayyana ta. Mu yabi Allah shine azzikiru thana'i kenan. Sannan mu bayyana ni'imar, mu yi wa Allah godiya akan ta. Kenan wazkuru a nan ya ƙunshi azzikirul qalbi, ya ƙunshi azzikirul lisani. Azzikirul qalbi shine tuna Allah da zuciyanka ko yaushe, ka tuna ni'imar da ya maka dan ka gode masa, a daina mancewa da Allah, mutum ya daina gafala. Haka kuma tuna shi da harshe shine yawan ambatansa, azzikiru thana'i, yawan ambaton Allah, yawan karanta alqur'ani shine afdalu dhikr, da kuma yawan zikiruruwa na yabon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya yi wata wannan abubuwa da Allah ya maka nema kuma ka bayyana, kar mutum ya ɓoye ni'imomin da Allah ya maka, ka bayyana su, kada ka ɓoye su. To duk wannan yana daga cikin tunawa da Allah ya ce waskuru, ku tuna. Me za ku tuna? Ya ce ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya yi a kanku. Ni'ima shine al'ata war rizq, wato kyautar Ubangiji da kuma arzikinsa. Wannan shine abin da ake cewa ni'ima. Wannan yana nuna wajabcin tuna ni'imar Ubangiji, wanda wannan matsala ce mai muhimmanci, domin gafala daga tuna ni'imar Allah wannan yana lazimta gafala daga yi wa Allah godiya a kanta. Idan ka gafala daga ni'imar, to za ka gafala daga me? Godiya wa ni'imar. Shi kuma godiya wa ni'imar Allah wajibi ne. Godiya ga ni'imar Allah wajibi ce. Allah ta'ala ya ce fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ya ce fazkuruni azkurkum, ku tuna ni in tuna ku, washkuruli wala takfurun, kuma ku gode man kada ku butulce man. Godiya ga ni'imar Allah wajibi ne. Gafala daga tuna ni'imar Allah wannan yana wajabta ko yana lazumta gafala daga yi wa Allah godiya, ta yadda mutum zai kasance baya yin i'tirafi da ni'imar, balantana ya gode wa Allah akanta. Daga wajibi ne mu riƙa tuna ni'imomin da Allah ya mana, ni'imomi masu tarin yawa, ni'imomi a cikin dukkanin komai, a cikin duk wata ni'ima da Allah ya mana mu riƙa tunawa. A cikin al'amura na addini Allah ya mana ni'ima, ya zaɓa mana addini mafi falala, mafi sauƙi, Haka a cikin al'amura na rayuwar duniya, abin da ya shafi dukiya, Allah ya baka dukiya, wani Allah ya bashi dukiya mai yawa, wani kuma Allah ya bashi kaɗan. Wanda aka ba kaɗan ɗin da wanda aka ba da yawa, kowa ya gode wa Allah. Haka ɓangaren abin da ya shafi aljah, daraja, wani Allah ya ɗaukaka darajansa, wani kuma darajansa ba ta kai ta wani ba. Haka ɓangaren halitta, halittar ta wani tafi wani kyau. Haka ɓangaren iyali, wani Allah ya ni'imta shi da huɗu, wani biyu, wani uku, wani biyu, wani ɗaya, wani Allah ya ni'imta shi da 'ya'ya da yawa, wani kuma ba ya da. Duk waɗannan ni'imomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ya bashi 'ya'ya biyu ya ba uku, ni'ima ce. Da haka a cikin duk wani abu da Allah ya maka na ni'ima, to ana buƙatar ka riƙa tunawa. Ni'imar ilimi ita ma babbar ni'ima ce. Mutum ya riƙa tuna ni'imar da Allah ya masa ta ilimi, domin kai kana da i'tirafin cewa ga mutane nan barjak, musamman a wannan ƙasa tamu, suna kan jahilci na addini. Ga mutane nan da yawa, idan ka tara mutane, ka tara mutane, sai ga jahilan cikinsu sun fi yawa, wanda ba su san ma ina addini ya dosa ba. Don haka kada ka ce wato ni'imar da Allah ya wa Shekul Islam Ibn Taimiyya ta ilimi ta fi ni'imar da Allah ya mun. Ka daina tuna irin waɗannan manyan malamai wanda suka fi ka ilimi. Abinda za ka riƙa tunawa wanda ka fi ilimi, sai ka riƙa tuna wanda ka fi ilimi. Ka kalli na ƙasa da kai, gashi nan yana cikin jahilci dukun dukun. Sai ka tafi bulaguro za ka ji tausayin wasu. Ana bulaguro, kaga mutum ana cikin bulaguro doguwar tafiya, amma bai san yayi kasaru ba dan bai da ilimin wannan, bai san ya ajiye azumi ba dan bai da ilimin wannan, bai san in janaba ta kama shi cikin bulaguro yayi taimama ba, sai dai ta tara sallah, sai ya dawo gida ya ta jera su, saboda ya jahilci wannan. Bai san ya hada tsakanin salloli ba, sai dai kowace sallah ya yi ta a lokacinta. In ka yi magana ya ce bai ɗauko ƙasaro daga gida ba, ko bai san yadda ake yin ta ba. Wani ma kaga tun ƙarfe 4 yana ta sallah, alfijir bai ketowa sai 5 da wani abu, amma shi tun 4 yana ta sallah. In kai magana ya ce ai sallar dan bulaguro ce, ba komai, haka Allah zai karɓa. Duk wannan kaga jahilci ne, dan ka san bai da sallah. Duk wanda ya sallah a lokacin da bai lokacin ta bai yi ba, bai da sallah. Amma shi kawai yayi ta kuma ta tafi, shikenan. Amma kai sai Allah ya baka ilimi akan wa'annan abubuwa, kaga wannan abin ka gode wa Allah ne. Sannan mutum ya tuna ni'imar da Allah ya masa ta lafiya. Za ka samu daga cikin mutane, bal ma da yawa daga cikin mutane ga sanan a kwakwance ba su da lafiya. Wanda sai a ce sai an fita da shi ƙasar waje, wanda a ce sai an je da shi ya mai, wanda sai an fitar da shi ƙasar waje. Kai Allah ya baka lafiya, ka tuna wannan ni'imar. Kai ko da kana da wata cuta da Allah ya jarabce ka da ita, ko wani aibi da Allah ya jarabce ka da shi a gaɓoɓinka, ya zama Allah ya raba ka da wata gaba daga cikin gaɓoɓinka, sai ka tuna wanda ya fi ka tsanani. Wataƙila kai gaba ɗaya ce aka raba ka da ita, sai ka ga ga wani nan gaɓoɓin duka biyu bayi da su. In ido ɗaya ne gare ka, sai ka ga wani biyun duka babu. In kafa ɗaya ce, sai ka ga wani biyun duka babu. In hannu ɗaya ne, sai ka ga wani duka biyun babu. To sai ka tuna wannan ni'ima da Allah ya maka, ta baka wannan gaba guda ɗaya, ko kuma ya baka gaɓoɓin gaba ɗaya ma gaba ɗaya, gaɓoɓin jikinka gaba ɗaya Allah ya bar maka su lafiya kalau, ba wata gaba da take da matsala. Wannan ni'ima ce da ya kamata a ce mutum ya yi wa Allah godiya a kanta. Haka mutum ya tuna ni'imar Allah ta addini. Allah ya maka ni'ima ta addini, wannan shine mafi girman ni'ima, domin shine abin da zaka ci ribansa a duniya da lahira. Allah ya ce ka tuna ni'imar Allah, ni'imar Allah ta addini. Maimakon Allah subhanahu wata'ala ya sa ka cikin kafirai, sai bai ga daman haka ba, sai ya sa ka cikin mai, ya sa ka cikin musulmi masu riƙe da addini. Da haka kaga ni'ima ta addini ita ce mafi girman ni'ima, ni'ima ta asalin imani. Sannan mutum ya tuna ni'imar kuma tabbatuwa akan musulunci. Wani sai kaga Allah ya bashi addinin, ya musulunta, kuma daga baya ya kasa tabbatuwa akai, sai dawo sai ya bar addinin ko ya yi ridda. Wani zaka ga Allah ya bashi ikon tabbatar da addinin da aiki da dokokin addinin gaba ɗaya. Wani kuma zaka samu shi musulmin ne, amma bai iya aiki da dokokin addinin, sai dai yayi wasu baya yin wasu, yayi aiki da wata doka baya aiki da wata doka. Amma kai sai Allah ya baka ikon aiki da dokokin Allah gaba ɗaya.
Ga fasikai nan kana gani a gabanka, wani mazinaci ne, wani mashayin giya ne, wani dan caca ne a gabanka, gashi nan yana ta cacansa, wani maciyin riba ne, wani maha'inci ne, wani barawo ne, wani ga suna a gabanka kana gani, ko musulmi ne, wani ma tare kuke sallah, amma kai Allah ya kiyaye ka, ba ka aikata wani abubuwa na fasikanci. Wani tataccen dan bid'a ne, ya rataye carbi a wuya yana ta yawo, tataccen dan bid'a ne wani. Duk abin da yake yi, ibadar da yake yi, wahala ce yake yi, babu sakamako a kai, saboda abubuwa ne da yake yi wanda Allah bai shar'anta masa ba. Ibada ce yake yi ta bid'a. Shi kuma ibada da duk za ka yi dole sai ka yi dan Allah, kuma ka yi ta bisa tsari na shari'a, bisa koyarwar manzon Allah. Shi kuma yana yi ko da dan Allah yake yi, ma ba bisa tsarin shari'a yake yi ba. Da haka kaga wannan ibadar da yake duka na banza ne, babu lada a kai. Amma kai sai Allah ya baka iko kake yin aiki da sunna. Duk abin da za ka yi da sunan ibada, za ka yi ƙoƙari ka ga yaya manzo Allah ya karantar a yi wannan aikin. Kenan tuna ni'imar Allah akan ka wajibi ne, domin ka yi i'tirafi da wannan ni'imar, domin ka yi wa Allah godiya akan ta, domin mutum ya yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar. Ni'imar da Allah ya haramta mu mutane da yawa ita, kai sai ya baka, to sai ka gode wa Allah akan wannan. Da haka tuna ni'imar Allah hanya ce daga cikin hanyoyin wa'azin annabawa. Hanyoyin da annabawa suke wa al'ummansu wa'azi da shi, daga ciki akwai tunatar da al'umman nasu ni'imar da Allah ya musu. Hanya ce daga cikin hanyoyin wa'azi. A cikin Alkur'ani Allah yana hakaito mana daga Annabi Hudu, yana yi wa mutanensa wa'azi, ya ce: "Wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin." Ku tuna a yayin da Allah ya mayar da ku mamaya bayan wucewar mutanen Annabi Nuhu. Allah ya mayar da ku ku ne masu maye gurbin su. Wannan ni'ima ce, ya tunatar da su wannan ni'imar. Annabi Shu'aibu, Allah yana ba mu labari, shi ma yana tunatar da al'ummar sai yana musu wa'azi, ya ce da su: "Wazkuru iz kuntum qalilan fakaththarakum." Ku tuna a yayin da kuka kasance yan kaɗan, sai Allah ya yawaita ku. Annabi Musa, Allah ta'ala ya umarce shi, ya ce: "Wa zakkirhum bi ayyamillah." Ka tunatar da al'ummar ka da kwanakin ni'imomi na Ubangiji da ya yi musu, ko kuma kwanaki na azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabce su da ita don su dawo hayyacinsu. Ka tunatar da su wannan, ko a tuna maka wata matsala da ta faru da kai a baya, wata musifa da Allah ya jarabce ka da ita a baya, wanda ya zuga shi Allah ya tsamar da kai daga wannan. Ko a tuna mutum wata ni'ima da ya kasance a ciki a baya, yanzu gashi Allah ya ƙwace. Ka tuna fa da kai mai kaza kaza ne, yanzu ga yadda ka dawo. Wannan bai ishe ka wa'azi ba? Wannan ya ishe ka wa'azi. Ashe tunatar da mutane ni'imar Allah da ya yi musu wato ɗaya ne daga cikin hanyoyin da annabawa suke bi wajen yi wa al'ummarsu wa'azi. To Allah ta'ala ya ce: "Wazkuru ni'matallahi alaikum." Ku tuna ni'imar Allah akan ku. Wannan ni'imar da Allah ya wa sahabbai, wadda ya ce su tuna ta, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su su tuna wannan ni'imar, wadda ita ce mafi girman ni'ima. Ni'imar ita ce kasancewar su makiya a baya, suna ƙiyayya da juna, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zakatansu, ya ce: "Iz kuntum a'da'an." Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an. A yayin da kuka kasance a baya ku maƙiya juna ne. Wannan ana bayanin ni'imar ne da aka ce su tuna. Ni'imar da aka ce su tuna ita ce ake bayyanawa a nan. Da ku maƙiyan juna ne, sashin ku yana adawa da sashi, kuma ko shakka babu tare da adawa to ba wani abin da zai tafi daidai. Matuƙar akwai adawa a cikin wata tafiya, to abin ba zai miƙe ba. Me yasa kaga siyasa abubuwan yaƙi ci yaƙi cinyewa? Saboda akwai adawa, ga 'yan adawa ga 'yan soyayya ne ko menene. To dole abubuwa a yi aikin kirki, wannan su ce ƙarya ba a yi ba, wannan su kushe, wannan a yi kaza, abubuwa duk abin da yake akwai adawa a ciki to ba zai miƙe ba. Shi sa musulunci ba san babu adawa a musulunci, ya hana adawa. Ina ba ta fahimta. To amma siyasa da ta zo sai aka ce to ita siyasa dole sai da adawa. Kun gane hannun riga? Ita siyasa dole sai da adawa. To kaga an yi hannun riga da musulunci kenan. Shi kuma a musulunci babu adawa, an hana adawa gaba ɗaya. Domin in akwai adawa a cikin al'amari to ba inda zai al'amarin ya miƙe tafi yadda ake so. To adawa da ta kasance tsakaninsu ta kasance ne kafin zuwan musulunci, sai Allah subhanahu wataala ya gusar musu da ita ta dalilin zuwan musulunci.
Daga cikin adawa da ta kasance shi da abin da ya kasance tsakankanin ƙabilun Larabawa, adawa tsakanin ƙabilun Larabawa, tsakanin Ƙuraishawa da ƙabilan Hawazin da sauransu akwai adawa. Haka tsakankanin wato wanda suke al'ansar, mutanen Madina, akwai adawa tsakanin Al'aus wal Khazraj. Ba ma adawa, har da yaƙoƙi tsakaninsu da ficintunu da adawowi da ƙoƙarin ɗaukar fansa, duk shi ne tsakaninsu. Wannan adawar ta yi tsananin da idan mutum ya ɗauki littattafai yana karantawa, littattafan tarihi yana karantawa, to zai fahimci girman ni'imar da Allah ya wa Larabawa a yanzu, ni'imar da Allah ya wa Larabawa ta hanyar aiko musu da addinin Musulunci. Idan ya ga irin adawa da take cikinsu, kawai ka je ka karanta tarihin Harbul Basus, shi kaɗai ma ka karanta, ka je ka yi research Harbul Basus, ka ga irin wani abu da ya faru. Ɗayan wa da ɗan ƙani ne, uwayensu wa da ƙani, Banu Taglib, Bani Murra, ko kuma abin nan Bani Murra, Bani Taglib, ko Bani wane ne, abin nan Wa'il, Banu Wa'il, wa da ƙane ne, uwayensu wa da ƙane, wannan uwayensu wa da ƙane ne, sai iyayen suka, wannan ya haifi 'ya'ya, wannan ma ya haifi 'ya'ya. To tsakaninsu 'ya'yan adawa ta ɓarke saboda wani ya kashe wani akan taguwa, akan taguwa kawai, wata baƙuwa kawai suka yi kanwar mahaifiyarsu daga can, sai dan wannan ya zamo sarki, shine kamar sarkinsu, ya yi doka, ya kiyaye, ya tsare wani gurin da ba a son dabbobi suna shiga, ya hana irin hima ɗin nan da ake kewayewa a ce wani gagiriyaji an kewaye, dabba ba sa shiga. Sai taguwar ita kuma waccan daman ta zo ne don ta kunna wutar gaba tsakaninsu, da gangan ta zo dama, sai ta tura taguwar ta cikin gurin da sarki ya hana. Ya yi gargaɗi, ya gargaɗi, ta ƙi denawa, sai ya kashe taguwar. Ta dalilin kashe wannan taguwar da ya yi, yaƙi ya ɓarke, sai da suka yi shekara 40 suna yaƙi, shekara 40, kusa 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 kafin zuwa Musulunci, kafin zuwa Musulunci da 'yan shekaru kaɗan ne hakan ta faru. Shi yasa tarihin har yanzu yana na asajjale, yana na a rubuce. Sai da wata ƙabilan ta yi kusa ƙarewa ba gaba ɗaya, sai da suka yi ta kwashe 'ya'ya maza suna kai su wani guri suna ɓoyewa don kar ƙabilan ta ƙare. Iya maza jarirai suka yi ta ɗaukewa suna ɓoye su don kara a ce kar ƙabilan ta ƙare gaba ɗaya. To wannan adawar ita ce tsakaninsu a wancan lokaci. Musulunci ya zo ya yi musu, ya raba su da wannan adawar. Shi yasa manzon Allah sallallahu ya tunatar da mutanen Madina game da irin wannan ni'imar, game da wannan ni'imar a lokacin da aka zo raban ganimar Hunaini. An gama yaƙin Hunaini, manzon Allah saboda hikima sai zama akwai waɗanda sun musulunta, sababbin musulunta ne, amma musuluncin nasu bai nuna ba. To sai annabi yake son ya musu kyautar da zuciyansu za ta girku a cikin musulunci. Idan zuciyan ta kafu, to mabiyansu, don suna da mabiya da yawa, su ma duka za su kafu a cikin musulunci. Sai ta ba su kyauta, wani ma a bashi taguwa 100, haka ya tarba musu, ana ba su ganima, dukiyar ganima, wani taguwa 100. To sai ya zama mutanen Madina ba ba su komai ba, al'ansar mutanen Madina ba ba su komai ba. To sai suka ji wani abu a cikin zuciyarsu. Ka san halin zuciya, zuciya ta dan adam. An yi yaƙi tare da kai kuma an raba, kai ba a baka komai ba. Har wasu daga cikinsu suke cewa waje da ashabahu fa atahu, aga ya samu sahabbansa, ya samu yan uwansa, aga ya ɗauka ya ba su, mu an ƙyale mu, ko wata magana wadda ta yi kama da haka. To sai labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya umarce su su haɗu guri ɗaya. Suka taru gaba ɗaya al'ansar, yayi kuma umarni kar kowa wanda ba ansare ba ya shigo tare da su. Suka haɗu guri ɗaya, annabi ya haɗu tare da su, ya tunatar da su ni'imar da Allah ya musu. Daga cikin abin da ya tunatar da su ya ce, alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi, shin ban same ku a cikin bata ba, Allah ya shirye da ku ta dalilina? Qalu Allahu wa rasuluhu aman, ki Allah da manzansa su ne suka fi cancanta su yi wa kowa gori. Qala, ya ce, alam ajidkum alatan fa aghnakum Allahu bi, shin ban same ku cikin talauci ba, Allah ya wadatar da ku ta dalilina? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman. Yace alam ajidkum mutafarriqina fa jama'akum Allahu bi, ban same ku a rarrabe, Allah ya hada ku ta dalilina? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman. A duk lokacin da annabi ya faɗi wani abu ya tunatar da su wata ni'ima, za su yi i'tirafi su ce Allahu wa rasuluhu amannu. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ya tunatar da su falalar da ya yi musu, su ma sai ya tunatar da su kuma falalar da suka yi masa.
Ya ce da su law shi'tum la qultum ji'tana taridan fa awainaka. Inda kun ga dama da kun ce da ni ai kai ma ka zo mana an koro ka muka baka masauki. Kuma an kun ga dama za ku iya gaya mu haka, za ku iya gaya mu haka. Da haka annabi ya tunatar da su falala da suka yi masa suma. Ƙarshe da ya ce amma tardauna an yazhaba nasu bishati wal ba'iri wa tazhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila rihalikum. Shin ba za ku gamsu ba mutane su kwashi awaki da raƙuma su kaɗa su tafi, ko kuma ku tafi tare da manzan Allah gidajenku? Wannan bai gamsar da ku ba? Ya ce laulal hijira la kuntum ra'an min al-ansar. Ce in ba dan hijira ba to da na kasance mutum daga cikin al'ansar, saboda falalan al'ansar. Amma saboda falalan hijira ya ci gaba, wato ya fi so ya ci gaba da zama daga cikin almuhajirun saboda falalan hijira. Amma in ba dan hijira ba to da na kasance mutum daga cikin al'ansar. Ce al'ansaru shi'arun wan nasu disarun. Ya ce al'ansaru shi'ar, al'ansar su ne ‘yar ciki, rigarka ‘yar ciki, wan nasu disarun, su kuma sauran mutane su ne rigar da za ta hawo daga sama. Rigarka ta ciki wannan mai taɓa fatar jikinka, kaga ai ita tafi lazimtarka, ita tafi lazimtarka ko yaushe. Sannan sai rigar da zaka dora daga sama. To al'ansar su ne kamar wannan riga yar ciki, sauran mutane kuma su ne kamar babbar riga da zaka dora daga sama. Wannan manzo Allah ya gaya musu haka. Hadisi yana nan da tsawonsa cikin Bukhari, Kitabul Maghazi, babu ghazwati at-Ta'if fi Shawwal sanati 8, hadisi mai lamba 4330. Muslim ya fitar da shi a Kitabuz Zaka, babu ita'ul mu'allafati qulubuhum alal islam, hadisi mai lamba 1061. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Da annabi ya gaya musu wannan suka kama kuka, suka yi ta kuka har sai da suka jika wato gemansu da hawaye, sai da gemansu ya jike jagab da hawaye. Suka gamsu cikakkiyar gamsuwa da abin da manzo Allah ya gaya musu. To muhallu shahidai, annabi sallallahu alaihi ya tunatar da su ni'imar da Allah ya musu ko ni'imomin da Allah ya musu. Daga cikin ni'imomin ya tunatar da su kasancewar su a rarrabe a baya, Allah subhanahu wataala ya haɗa su ta dalilinsa, ya haɗa zukatansu ta dalilinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake tunatar da su cewa waskuru iz kuntum a'da'an, waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an, ku tuna ni'imar Allah da ya muku a yayin da kuka kasance maƙiya, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zakatanku. Allafa ma'ana jama'a, ya haɗa tsakanin zakatanku. Kalmar allafa tana nufin jama'a. Shi yasa idan mutum ya wallafa littafi sai a ce allafa fulanun kitaban, ma'ana jama'a fulanun kitaban, wani ya haɗa littafi. Sai a ce allafa, ya wallafa, ma'ana haɗawa shine wallafawa. Kenan fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zakatanku. Allah ya ce baina qulubikum, tsakanin zakatanku, bai ce bainakum ba, bai ce sai Allah ya haɗa tsakaninku ba, a sai ce Allah ya haɗa tsakanin zakatanku, domin haɗuwa a zukata take. Idan ba zukata suka haɗu ba to da sauran abin nan, da sauran magana. Haɗuwa a zukata take. Haɗuwar jiki ba ita ce haɗuwa ba. Haɗuwar jiki ba ita ce haɗuwa ba. Da yawa daga cikin al'ummomi ko kuma da yawa daga cikin mutane za ka samu jikinsu a haɗe, suna tare guri ɗaya, amma zukatansu a rarrabe. Wani abu da sananne. Allah ta'ala ya faɗa game da Yahudawa ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Za ka yi tsammanin tare suke, a haɗe suke, saboda za ka gan su tare guri ɗaya suna harkoki tare, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu a rarrabe. Suratul Hashar aya ta 14. Kenan babu wata fa'ida a haɗuwar jiki tare da rarrabuwar zukata. Fa'idar tana tare da haɗuwar zukata ne. Zukata su haɗu, wato ya zama ana ƙaunar juna, ko da gangar jiki ta yi nesa da juna, in dai zukata suna haɗe to an samu abin da ake buƙata. Mun ga haka da da yawa daga cikin 'yan uwa da ba ma tare da su da gangar jikinmu, amma kuma zukatanmu suna tare. Da yawa daga cikin 'yan uwa sai ka yi bulaguro kake gane haka. Shi yasa aka ce tafiya mabuɗin ilimi. Zuwa nan da ne Cote d'Ivoire na ga abin mamaki da yawa. Na ga waɗanda kamar su haɗiye ni, na ga waɗanda kamar su cinye ni, na ga akwai wanda shi in aka ce ya goye ni ya kai ni wurin wa'azi to ya yadda ya goye ni, zai iya goyona. Na ga wannan.
Kai na ga abin da ma ba zan iya kwatanta maka shi ba na soyayya da waɗanda ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, suka yi ta nuna mu. To kaga zukata ne suke haɗe, amma ko mai gangar jiki suna rarrabe da juna. To akwai wannan tasirin da yawa kuma daga cikin mutane za ka ga wato tsakaninsa da wani gangar jikinsu a haɗe, gashi gashi watakila tare suke, ko makota ne, ko a gari ɗaya suke, ko a ma'aikata ɗaya suke, suna ganin junansu, jikinsu tare, amma zukatansu fa a rarrabe. Kowa in ya ga wani sai ya haka, wannan ma ya ga wani, ga su tare, tare ake aiki, ma'aikata guda ake aiki, ko biro guda suke aiki a ofis, amma kuma jikin ne a haɗe, zukatan fa a rarrabe. Kada ganinsa wannan kasan ya munafiki ne, ya kulla maka munafirci, ya yi maka zagon sama, ya yi maka zagon ƙasa, ya yi maka zagon tsakiya, ba irin bala'in da bai gada ya cutar da kai, ya gusar da kai daga wurin nan da kake, ya kasa cimma gurinsa, yana ta takaici iya ganka ta bakin ciki, amma kuma dai ana tare, ana tare, dole wuri ɗaya za a zo a haɗu a yi aiki, ana tare, jiki yana tare, amma zukata mai zukata ba sa tare. Ashe me ake buƙata? Haɗuwar zukata, ba haɗuwar jiki ba. Kaga jikinku haɗe, amma kuma zukata ba sa haɗe, kuna ƙin juna. Ga waɗannan da na ba da misali, jikinmu a rarrabe, wasu ma ban san su ba, amma kuma ga irin yadda zukata suke haɗe, suke nuna maka tsananin ƙauna. Wani kawai ta waya kuke magana da shi ta WhatsApp, kuma kana tsananin sansa. Haka kawai kuna magana ta WhatsApp, kuke magana, kuke mu'amala ta addini ta haɗa ku, sakamakon haɗuwar zukata, baka taɓa ganin sa ba, bai taɓa ganin ka ba, amma kuna ƙaunar juna, kuna tsananin ƙaunar juna da shi, duk da kuma jikinku bai taɓa haɗuwa ba. To wannan haɗuwar ta zukata ita ce ake buƙata, ita ake buƙata. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa'allafa baina qulubikum, sai ya haɗa tsakanin zukatanku. Wane ne ya isa ya haɗa tsakanin zukatan mutane? Sai Allah. Ba wani wanda ya isa ya haɗa tsakanin zukatan mutane. Shi yasa Allah ya gaya wa manzon Allah a suratul Anfal, ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Inda zaka ciyar da duk abin da yake doron duniyan nan gaba ɗaya dan ka haɗa zukatan sahabban nan, ba za ka iya ba, waɗanda manzon Allah yake. Da zaka ciyar da duk abin da yake doron duniyan nan gaba ɗaya dan ka haɗa tsakanin zukatansu, ba za ka haɗa ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa tsakaninsu. Kafin zuwa manzon Allah akwai wanda su yi ta yunkurin su haɗa kan Larabawa, abin ya gagara. Wasu ta hanyar hudubobinsu, wasu ta hanyar waƙe-waƙensu, waƙe-waƙe na nuna haɗin kai, wasu ta hanyar wato sadaukarwa, wasu ta hanyar kaza, don a samu kan Larabawa ya haɗu. Wallahi bai haɗu ba, sai da Allah ya ga damar haɗa shi ta hanyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gaske ne zuciya tana iya haɗa zakata, tana iya haɗa kawuna, dukiya. Wani saboda kuɗi za ka iya janyo shi. Shi yasa aka sa almu'allafati qulubuhum a cikin wanda ake bawa zakka, wanda ake lallashin zukatansu, a ba su zakka don a janyo zukatansu. Ihsani yana janyo mai zuciya, yana janyo dukiya. Ihsani da dukiya da bayarwa da kyauta da kyautatawa yana janyo zuciya, yana kuma janyo zukata su haɗu, kaga mutum yana son ka, kana son shi. Shi yasa annabi yake bawa waɗanda ake lallashin zukatansu zakka. Alƙur'ani ya ce a ba su zakka su ma don a jawo hankalinsu. Amma dai abin da muke da tabbas a kansa, duk abin da zakata suka haɗu ta dalilinsa, in dai ba imani ba ne, yana gushewa, soyayyar ita ma za ta gushe, wannan haɗuwar zakatan ita ma za ta rushe. Mutumin da yake dukiya ce ta haɗa ku, kuke ƙaunar juna saboda kuɗi, to kuɗin suna ƙarewa, soyayyar za ta ƙare. In dai dan kuɗi ne aka haɗu, in dai dan kuɗi ne ka janyo shi, kuɗin zai ƙare ya koma. Daman su suka kawo shi, babu, ya koma. Ina fata fahimta. In dai kuɗi ya kawo shi. In siyasa ce ta haɗa ku, kuke son juna saboda fartin ku ɗaya, kuna raba fartin siyasa, za a ci gaba da soyayya? Babu, babu, babu wannan. Duk wani abu da zai haɗa ku, to za ka ga haɗuwar za ta ɗore ne da ɗorewar wannan abin da ya haɗa. Amma matuƙar wannan abin ya ƙare, soyayyar za ta zo ta ƙare. Soyayya ta imani ita ce take dawwama, ita ce take dawwama.
Duk soyayyar da aka gina ta akan imani, kuma soyayyar da ta zo daga Allah mai rahama, ita ce wadda ba ta rabuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zakatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari da ni'imarsa kuka zama ƴan uwan juna. Fa asbahtum asalinsa daga al-isbah ne, ko kuma in ce asalul isbah shine dukhul, ad-dukhulu fi sabah, shine shigar safiya, shine al-isbah, shigar safiya. Safiya kuma ita ce farkon yini, farkon yini shine safiya. Amma ana itlaƙinta a wasu lokuta mujarradan min zaman, ba tare da an haɗa ta da zamani ba, sai zama ana nufin as-sayrura da ita, sai kuka kasance, sayrura kasancewa, ay sirtum ikhwana, sai kuka dawo kuka kasance yan uwa. Wannan kuma shine abin da ake nufi da ita anan, asbahtum ikhwanan ya'ani sirtum ikhwana, sai kuka dawo bayan kiyayya, sai kuka dawo kuka kasance yan uwan juna, fi sabah wal masa, safe da yamma. Ba da safe bane kawai ake soyayyar banda marice, a soyayyar sai da ba kwa ƙaunar juna, kuna kiyayya da juna. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka waye gari cikin ni'imar Allah yan uwan juna, ya zama kuna ƙaunar juna diman da'iman, ko yaushe safe da yamma. Da Allah ya ce bi ni'matihi, wannan bawun din lissababiyya ce, ai bi sababi in'amihi alaikum ba haɗuwa haɗa tsakanin abubuwa guda shi ake cewa ukuwa. Duk wasu abubuwa guda biyu da suka haɗu a cikin wani abu suka haɗe, to ana ce musu akhawani, yan uwan juna. Kenan ikhwanan ai muqtarinin mu'talifin, sai kuka waye gari cikin ni'imar Allah kuna haɗe da juna, kuna ƙaunar juna, ka ce dai wata dangantaka ce ta jini ta haɗa ku, balma wannan dangantaka da ta haɗa ku ta addini har ta fi ta jini, domin ‘yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta jini ƙarfi, domin ‘yan uwantaka ta jini takan lalace ta ƙare idan babu ‘yan uwantakar addini tare da ita. Yaƙi da aka yi ta yi tsakanin musulmi da kafirai a wancan lokaci, za ka ga wani ma tsakanin wa da ƙani ne, wani tsakanin uba da ɗa ne. Kaga ‘yan uwantaka ta jini babu, saboda babu ‘yan uwantaka ta addini. Zaka ‘yan uwantaka ta jini takan lalace ya zama babu ita sakamakon rashin ‘yan uwantaka ta addini. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da aka hallaka ɗansa, ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin.
وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Innahu amalun ghairu salih.
إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Ya ce rabbi, ya Ubangiji na, innabni min ahli, ɗana yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaqu, kuma alƙawarinka gaskiya ne, kai alƙawari zaka tseratar da iyalaina, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Qala, Allah ya ce ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika, baya daga cikin iyalanka, baya daga ciki. Innahu laysa min ahlika, ta cewa ɗansa ne, tsoka ce ta jikinsa, amma Allah ya ce baya daga cikin iyalansa. Innahu amalun ghairu salih, ya ce domin shi yayi aiki wanda ba mai kyau ba, ma'ana innahu an amila amalan ghairu salih, ghairu salih, ya aikata aikin da ba na kirki ba, ma'ana shi kafiri ne, shi kafiri ne, kai kuma manzan Allah ne. Ko a buga misali ana cewa ga kiyayya kamar annabi da kafiri, kamar a babin buga misali a ce kai ga kiyayya ta sosai ka ce annabi da kafiri, to kaga shi kafiri ne, kai kuma annabi ne manzo, to kaga ashe ba maganar dangantaka, ba wata nasaba tsakaninsu, ba wata dangantaka. Da haka ukhuwa al-imaniyya aqwa rabita min al-ukhuwati an-nasabiyya, yan uwantaka ta imani ta fi ƙarfi fiye da yan uwantaka ta jini. Amma idan sun haɗe duka biyun sai kuma ya zama nurun ala nur. Idan ya zama kana da ɗan uwa na jini kuma yan uwantaka ta addini ta haɗa ku, to kaga sai yan uwantakar ta ƙara ƙarfi. Akwai dalilai da suke ƙarfafar wannan, irin su inna mu'minuna ikhwatun, irin su kaza, da wasu dalilai da wasu asar Da suke karfafar wannan ukhuwa ɗin al'imaniya. Za mu tashi kan wannan in mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Kar a manta kuma da gudunmawar Sunna TV wadda ake bayarwa da kuma marayu da suke reno. Akwai mata makarantar Malama Firra, kuma ba ta ita kanta. Muna addu'a Allah ya ba ta lafiya. Kwanan nan za ta tafi ya mai neman magani. Muna addu'a abin nan neman maganin da za a je dalilin warakarta, Allah ya ba ta lafiya. To ɗalibanta ne da suke karatu karkashinta suka haɗo suka ce to a sa cikin wannan gudunmuwa da za a ba wa Sunna TV, suka ba jika 50. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Wa Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.